Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Amma ba'd, a cikin waɗannan 'yan daƙiƙoƙi 'yan kaɗan, magana ta ko matashiyar zance na akan wani abu da ake kira wato haɓaka ɗan adam. Duk mutum da ka sani yana da ɓangare biyu. Yana da abin da muke kira aljanibul maddi da kuma aljanibul ruhi, kuma Ƙur'ani ya faɗi haka a sura mai lamba 38, aya mai lamba 70 zuwa 71. إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين من طين من طين فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. Wannan ayoyi guda biyu a cikin suratu Dawud ko suratu Yaqatin sun fassara maka, a suratu Safat sun fassara maka ɗan adam yana da ɓangare biyu. Allah ya ce zan halicci mutum daga ƙasa, daga yumɓu, daga laka, daga taɓo in kaso. Wannan ana kiransa aljanibul maddi lil insan. Sai ce fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi. Kenan akwai aljanibul maddi at-tini da kuma aljanibul ruhi. Waɗannan su ne ɓangarori guda biyu, unsurai guda biyu da suka kawana mutum. To ya ake ciyar da mutum gaba? Farko ka fara haɓaka ruhinsa kafin jikinsa, saboda mutum da ruhi ne yake mutum, ba da gangar jiki ba. Da haka in aka ce ciyar da mutum gaba, to ka fara haɓaka masa ruhi kafin gangan jiki, domin jiki mutuwa yake yi, fatar jiki tafiya take, za ta shiga ƙasa, ƙasa ta cinye ta tafi abinta. Amma shi ruhi yana nan, imma fi illiyin, Allah ka samu dace, ko fi sijjin, Allah ka kiyashe mu. Da haka ana ciyar da mutum gaba ne ta hanyar gyara masa ruhinsa tukun. Ɗan adam abincinsa ashe iri biyu ne, akwai alghidha'ul maddi ko albiology da kuma alghidha'ul ruhi, wato abinci irin na jiki da abinci irin na ruhi. Da haka suke cewa ya kai mai yi ma jiki hidima ka wahalar da kanka, fara da ruhi. Ya khadimal jismi kam tashqa li khidmatihi at'abta nafsaka fima fi khusranu aqbil ala nafsi fastakmil fada'ilaha fa anta bi ruhi la bil jismi insanu. Da haka ne Allah in ya tashi bayani kan mutum yakan ce wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha. Me yasa yake ta ha ha ha? Ishara zuwa ga ruhi. Tare da shi mai ruhin na ai mutum ne, zaka ce huwa huhu ito, amma ruhin su ne aka jannaba. Da haka kenan haɓaka ruhi muhimmin abu ne. To ashe ana ɗaga mutum ne ta hanyar ruhi tukun kafin jiki. Misali idan ka ga mace duk kyawunta, aka ce da tana bautan saniya, sai gabata da kyau, dan ruhin babu kyau, amma fata na da kyau. Ashe huhun ma'ahu ne, ba wani alkhairi. In ka ga ɓarawo ɓarawo da'u fataken dare, gashi mutum ne ginanne ya ƙoshi ɓulele ɓukeke ito, amma saboda ɓarawo ne sai ga ba shi da kyau. Kana iya ga mutum mummuna kamar ginin dare, amma bawan Allah ne sali, sai ka ji kana son shi misali. Ashe kenan fa anta bi ruhi la bil jismi insanu. Da haka ashe abin da muke magana muke jaddadawa, mutum ya haɓaka ruhinsa misali shine abin sacin. To amma idan muka koma kuma muna son duka biyun a tara, mutum ya zama an haɓaka shi ruhiyan a kuma haɓaka shi wato madiyan. Da haka in ana maganan ci gaban ɗan adam, na fara muku da muƙaddima ne, da yardan Allah kila za mu ɗora a cikin qita'a ta gaba, amma yanzu tukun mu fara sanin muƙaddima. Ɗan adam na da ɓangare biyu, ɓangare na jiki da ɓangare na ruhi. Za mu ɗauki ruhin mu yi filla-filla da yardan Allah, sannan mu kuma gangan jiki, sannan mu haɗa su gaba ɗaya don a sami tarbiyya mutakamila ghair mutajazzi'a. Allah ya sanya ma wannan gidan talabijin mai albarka New Africa Hausa da kuma dukkanin gidaje na alkhairi da ake iya da saƙon alkhairi, ya sa mu dace, masu samar da gidan da ma'aikatan da muta'awinun da kowa da kowa, ya tara mu cikin alkhairi, ya sa mu dace, ya waffaka mu. Ku kasance tare da mu a halka ko kuma in ce ainihin a tsura masu biyowa na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.